Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana mai tarin albarka a Alhamis. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. A za mu ci gaba da karatunmu na abin da ya shafi ilimin taurari, ilimin falak. Karatu na tafiyar taurari, kamar inda kowa ya sani muna kawowa a cikin wannan makaranta ta mai suna Siraj Umar TV. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Mutane da dama suna ta turo da tambayoyi mabambanta akan a ƙara warware musu wasu shubuhohi da suke faruwa da su. Wai meye, yaya girman wasu taurari yake idan aka alaƙanta da duniya? Wai duniya ma, wai ana iya ƙure duniya? Akwai mutane guda uku a ƙasar Canada, akwai wasu kuma ɓangaren Libya, haka dai mutanen dai ƙasar waje sun aiko da tambayoyi makamantan irin wannan, muka ce za mu yi karatu akai in Allah da. Suka ce wai ana iya ƙure duniya? Kuma duniya in ana iya ƙure ta, yaya girmanta yake? Kuma tsakanin duniyar da ɗan adam yake rayuwa da duniyar da rana take da girman rana, yaya tsakaninsu yake? Yaya girman wata da girman rana yake? Yaya girman wata da kuma girman duniyar nan da muke ciki yake? Kuma yaya rayuwa take? Wai tsakanin kuma ruwa da iska da wuta da ruwa da ƙasa, wane ne yafi girma a duniyar nan? Tunda an ce su suka gina duniya, to wane ne yafi yawa a cikin ruwa da iska da ƙasa da wuta? To da farko, wannan mutane Allah ya musu albarka, lallai wannan tambaya ce mai muhimmanci. Idan muka duba, tunda Allah ya halicci duniya har zuwa yau, ba mutumin da ya taɓa iya ƙure duniya. Da gabas da yamma, kudu da arewa, ba mutumin da ya isa da ya ci ba. Duk kankan bature da suke da ilimin taurari, ba bature sai dai ya ce maka ga iya ƙarshen wata ƙasa inda ɗan adam yake iya rayuwa, amma gaba ba kai saka iya ƙure gaba ba. Don akwai kamar ta ɓangaren gabas, in ka tafi ka tafi, akwai iya inda ɗan adam zai iya rayuwa a nan. A gaba ba za ka iya rayuwa ba, saboda wajen ba ma iska, wajen ba za ka iya rayuwa ba, kuma duniya ce. Da aka ce a Zulƙarnaini ya je ya gina katanga ta ƙarshe kaza kaza, wannan ba maganar bangon duniya ba ne jama'a. Kawai dai wata katanga ce, tunda a can bayan aka ce Yajuju wa Majuju ne. Kaga su ma a duniya suke, ba wai a wata lahira, a duniyan nan suke Yajuju Majuju. To kaga a duniya suke, kawai dai wani shamaki ne aka yi, ba wai bangon duniya ba ne. Dan haka ba wannan iya ƙure bangon duniya, gabas da yamma ko kudu da arewa. Idan ka tafi ɓangaren gabas, wacce ƙasa ce ta ƙarshe a girman duniya? Ma'ana idan ka je ƙasar Canada da irin ƙasar Norway, ɓangaren gabas, su ne ƙasashe wanda daga su gaba ba za ka iya rayuwa ba, su ne ƙarshe. Gaba duniya ce a gaban, amma dai su ne ƙasashen da ɗan adam yake iya rayuwa ta ɓangaren gabas, a ta ɓangaren arewa, afuwa, ta ɓangaren arewa, arewa da duniya kenan. Idan kai kudu da duniya, akwai South Pole, ita ma wata ƙasa ce, amma ita ma ba wai zama ake ba, bincike ake na ilimi na kimiyya da fasaha. Turawa suna zuwa nan, ba wai zama suke ba, su ma nan ne ƙasa da ɗan adam yake iya rayuwa. Gaba kuma sai dai ikon Allah. Sannan in kai gabas, akwai ƙasar New Zealand. Wannan yanki shi ma su ne ƙasashe na ƙarshe-ƙarshe na ɓangaren gabas, wanda daga nan gaba ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, sai dai ikon Allah. Sannan ka dawo yamma da duniya, in ka ce za ka yi yamma kai ta tafiya, to ƙarshen ƙasar ka shine ƙasar Rusiya. Shi ma wannan ƙasa daga nan ɗan adam gaba ba zai iya rayuwa ba, nan ne ƙarshen duniya inda dai ɗan adam zai iya rayuwa, gaba kuma sai dai ikon Allah. Da haka ba wani ɗan adam, masu tambaya, ba mutumin da ya taɓa iya ƙuro duniya, kuma har abada ba za a iya ƙure ta ba, sai dai kai abin da za ka yi. To da haka tana da girma. In ka ce duniya tana da girma, tana da girma. Ka duba dai duk girman ka, duk girman, duk shawagin jirgi, sai dai ya je ya yi abin da zai yi, amma kuma ba zai iya ƙuro ta ba. Da haka ba wani wanne ya iya sai iya girmanta, ya iya wato ainihin ya iya gano girmanta, babu. Don haka wannan duniya tana da girma. A ciki ɗan adam yake shawaginsa, duk ɗan adam duk shawagin da zai a iya duniyan ne yake shawagi. Ka san dai tana da girma, wannan duniya tana da girma, tabbas tana da girma. To ita kuma sama fa, kamar saman duniyar ɗan adam, faɗinta sama ita ma ana iya ƙiyasta ta, a ce Daga yamma, kudu da arewa, gefe da gefe, hagu da dama, a ce za ka yi tafiya ko a jirgi ko a menene, aƙalla sai ka yi tafiya kilomita kusan miliyan 510. Tafiyar kilomita miliyan 510, sannan za ka iya kamar daga bangon sama a wannan saman duniya fa kenan, gabas zuwa yamma ko kudu ko arewa, yanayin girmanta. Kaga dai wannan duniya tana da girma, tabbas girmanta yana da girma, don haka mutum ba zai iya ƙuro ta ba, sai dai kawai kai abin da za ka yi. Wannan kenan. To idan muka duba girman wata da girman duniya da kuma girman wata fa, wanne ne ya fi faɗi tsakanin wata da girma da duniya? To shi wata, wannan gudan watan da kuke gani, idan da za a ɗauki duniyanmu, da za a ɗauki duniya da wata, duniyar ɗan adam, tsakanin duniyar wata, ma'ana inda wata yake rayuwa, da kuma inda ɗan adam yake iya rayuwa, to aƙalla kusan akwai tazara mai faɗin yawa. Lallai ya kai aƙalla kusan kilomita kusan, ma'ana inda za a yi ta ɗauko wannan wata, gudan wata, a yi ta faɗo shi cikin duniyan nan, a yi ta faɗo wata, a yi ta faɗo wata, a yi ta faɗo wata, aƙalla a wata zai kai aƙalla kusan miliyan 3 da kusan dubu 700. Girman wata, a yi ta faɗo da shi cikin duniya, a yi ta samu a cikin duniya, wata a yi ta sa shi a cikin duniyar mu, a yi ta sa shi a cikin duniyar mu, girmansa sai an ɗauko wata, wata, wata sau miliyan 1, wato miliyan 3 da dubu 700, sannan zai iya cike wannan girman duniya. Kaga kenan duniya da ɗan adam yake rayuwa da ita ta fi wata girma sau miliyan 1, sau miliyan 3 da dubu 700. Sannan aka kaga dai duniya kenan, tabbas zaka ce duniya babba ce. To yaya tsakanin duniyar mu da kuma innar da kuma rana? Wannan dunkulen na rana da zaka ga bai fi girman kwandala ba, jama'a, inda za a ɗauko wannan duniyar tamu wanda baka taɓa iya ƙurowa ba ɗin nan, ba za ka iya ƙuro ta ba har haka ba duniya. To a ɗauke ta cancas a saka ta a inda rana take, yaya girman zai kasance? Farko dai tsakanin duniyar ɗan adam da kuma inda za ka je ka tadda wata, aƙalla kusan kilomita 300,000 ne da 84,400 kilomita kafin ka je inda wata yake. To ita kuma rana, girmanta da girman duniyarmu, a ɗauki girman duniyarmu haka a jefa a rana, a kuma ɗaukar duniya a jefa a rana. Duniya a ce haka take, wannan ce gudan rana. To a ɗauko duniyarmu a yi ta jefa, a ɗauko duniya a yi ta jefa, a ɗauko duniya a jefa, wannan duniya ta ma a dunƙule ta, a yi ta dunƙulewa, a yi ta dunƙulewa, a yi ta jefa ta a cikin rana, a yi ta jefa ta a inda rana take. To insha Allahu, in Allah ya yarda, rana ta ninka duniya so miliyan 1 da dubu 300. Yanayin girman rana da wannan duniyar tamu, inda za a dunƙule ta a cusa a rana, to ya fi girman duniya rana so miliyan 1 da dubu 300. Yanayin girman duniya sai an ninka shi, a ta makawa, a ta sawa a ciki, a ta jefawa a ciki, wata ƙoƙo ne ko wata ƙwarya. To a ɗauki duniyar mu a jefa a ƙwaryar nan, a ɗauki duniyar mu a jefa a ƙwarya, a ce ƙwaryar ita ce rana. To sai an ɗora duniyar mu sau miliyan 1 da dubu 300 sannan zai iya cike inna gurbin rana yake. Kaga rana tana da girma kenan, tana ɗaya daga cikin tafiya mai girma, ma'ana babban wannan. Sannan tsakaninmu yanzu, duniyarmu da inda rana take, in ka ce za ka je ka iya taɓo inda rana take rayuwa can, a wannan hasken da kake gani, in ya fito ka ji zafi. To wannan hasken yana da nisa tsakaninmu da duniya rana, aƙalla kusan kilomita miliyan 150 tafiya ta kilomita da ka sani, kafin ka tashi daga duniyarmu inda yake ka je inda duniyar rana take, aƙalla kilomita miliyan 150 sannan za ka iya taddo inda duniyar rana take. Kaga a haka tana da mugun zafi in ta ƙwallare zafi, amma kuma yaya in ka tashi sama ka je za ka je wajenta? Kaga ba ma ɗan adam ɗin da zai iya zuwa wajenta. Kaga rana kenan tana da girma ko? To ita ma akwai tauraron da ya fi ta girma. Duk wannan girman nata da wannan kamban tata, akwai tauraron da ya ninninka ta, ya ninninka ta, ya ninninka ta girma. Shi ake cewa da Turawa suke ce mai Scuti Y. Wannan wata duniya ce, wata tauraruwa ce guda ɗaya, ta ninka rana sau 1,700.
Wannan girman ranar da aka ce sai an ɗauki duniyar mu an cusa a duniyar rana sau 1,300,000. To ita kuma ranar, wannan tauraron da Scuti Y ya ninka rana sau 1,700. Kuma shi ma a haka akwai wannan ya ninka, akwai tauraron da ya ninninka wannan tauraron girma. Da haka malakutu samawati, in dai ka san ilimi na falaki, za ka ƙara sanin Allah, za ka sake ganin, za ka sake girman waye Allah, ka ga yana da ɗabi'o'i, wato yana da halittu da dama wanda kai ɗan adam a halittarka, in ma kana da girman kai, kana da menene a halittarka, sai kaga kana ganin wani abun, sai kaga tauraro ɗaya in aka jihohi duniya zai ƙone duniyar da abin da ke cikinta a cikin sakan nawa gabaki ɗaya. To a saman a nan ɗin nan ba wani girma ne da mu ba, in ka je a abubuwan sama za ka yi mamaki. Sannan idan ka ce to a duniya, tambaya ta gaba suka ce to wai a duniya yaya yanayin? Aka ce duniya abu guda huɗu ne yake riƙe da duniya: akwai iska, akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai wuta. To wanne ne yafi yawa? To jama'a, a gaskiya rana, wato ruwa ya mamaye duniya sau, idan aka kasa 100, kashi 71 na girman duniyar ɗan adam ruwa ne ya mamaye ta. Kashi 71 na duniyar ɗan adam ruwa ne ya mamaye ta. Akwai ruwan kogi, akwai ruwan tafki, akwai na rafi, akwai na ina ne, na ina ne. To wani ruwan aka tattare shi, to a cikin duniyar mu kashi 71 ne duk ruwa ne, shauran gabaki ɗaya kashi 71 ruwa ne. Kashi 29 shine ƙasa. To sai ka ce ina iska, ina wuta? Wuta zero ce. Daga ina take samuwa? Wuta tana samuwa ne daga rana. Wannan ranar daga nan wato wuta take samuwa. Ita kuma iska tana samuwa saboda zafin rana. Ka gane, iska tana samuwa saboda zafin wuta da kuma zafin rana. Da haka ita iska da ruwa wani abu ne kawai, ba wai a dunkule suke ba. Ita ƙasa tsibirinta da duwatsu da menene ba ta fi kashi 29 ba a cikin duniya gabaki ɗaya. Shauran kuma duk ruwa ne. Ruwa ya mamaye duniya, shauran kuma duk ruwa ne. Da haka masu tambaya me ya haɗi duniya, wato ruwa yana kashi 71 a cikin 100 na duniya. Ƙasa tana 29 a cikin duniya. Iska da wuta daga yau ku ji zero ne kawai, kawai abu ne ba a je suke ba. Su iska an kula yawo take ta ko ta ina, da haka ba za a iya kusan kamar minus ce za a ce, amma tana yawo a duniya, ba ta da wani keɓantaccen waje da za a ce ga curinta, ga kaza ga kaza. Haka ita ma wuta kunna ta ake. Da haka haka lissafi yake. Tambaya ta gaba suka ce to wai ita rana me amfaninta da ɗan adam? Rana me amfaninta, me take amfana wa ɗan adam? Rana tana amfanarwa da dama. Idan akwai rana shine za a ga hasken farin wata. Dalilin rana ake yin ruwan sama. Dalilin rana ake samun sola. Dalilin rana ake samun wutar lantarki, wutar NEPA. Dalilin rana ake agogo. Dalilin rana ake kalanda. Dalilin hasken ranar nan ake duk wani agogon duniya da wani lissafi na duniya da kwanaki da komai da komai. Akwai kuma vitamin D. Akwai wani abu da ake cewa vitamin D a jikin ɗan adam yake, shi kuma yana ƙara wa ƙashi. Rana, dalilin hasken rana wannan jikin naka yana ƙara ƙarfi. Wani inda ba rana jikinka lakab zai koma kamar wanda aka zare wa ƙashi, babu wannan. Sannan kuma rana, wannan dalilin rana yana sawa ka gaji, dalilin rana yana sawa ka huta. Da haka rana tana ɗaya daga cikin wannan ɗin adam. Sannan dalilin rana yana kawo ana samun sanyi dalilin rana. Wannan haka lissafi yake. Da haka wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin amfanin da rana take aiki da shi. Dalilin rana ake samun tsirrai, domin tsirrai in dai dan takin da kuke sawa amfaninku ne, ba inda wannan takin zai je, ba abin da zai amfana mai wannan takin. Takin da rana take ba tsirranku da kuka shuka shinkafa, masara, dawa, alkama, ya ninninka takin da kuke sawa sau 100 da ‘yan kai. Saboda in akwai yankin da ba a sa taki, in kuka je in aka yi ruwa yau, da za a yi sati ana ruwa, za a ga amfanin ma ja yake yi. Amma da za a yi yau ruwa, gobe a zabga rana, za a ga amfanin ya yi baƙi ƙirin, saboda ya ji taki. Wannan hasken ranar ya zo ya haska wannan tsirran. Don haka yana ɗaya daga ciki, in ba rana wannan tsirran ba zai wannan ba. Da haka rashin rana zai sa agogo ya disashe. Rashin rana Zai sa lissafinka ba zai ba. Rashin rana ba za ka iya bacci ba. Rashin rana ba za ka iya shan ruwa ba. Idan ba rana, koguna da tafki duk zai kafe. Ruwan sama ma da kake gani shi ma zai daskare in babu gudan rana. Da haka rana tana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Kamar inda muka faɗa, magana ta ƙarshe saboda lokaci, wai aka ce to yanzu kuma da za a yi awanni babu rana, ba hasken rana, a ce an yi duhu na awanni awa 23 haka, me zai faru? To a wannan lokacin sanyi zai zo, ma'ana sanyi zai zo, sanyi ne tukunna zai fara zuwa. A ce babu gudan rana, babu haskenta, babu gudanta, an ɗauke ta, to sanyi zai fara zuwa, zai mamaye duniya tukunna. Sanyi ta ko ta ina zai mamaye duniya. Idan aka samu kwanaki babu rana, daga kwana 1 zuwa kwana 6, me zai faru? Duniya za ta fara daskarewa. Duniya za ta fara daskarewa. Ku je ƙasar irin Rashan nan inda yake da mugun sanyin nan, kana ajiye mota kan ka je ka dawo za ga kankara duk ta disahe, kankara duk, ma'ana babu rana a irin wannan wajen. Da haka inda za a yi sati babu rana, to insha Allah duniya za ta fara daskarewa. Ba za ka iya tafiyar ka, za ga jikinka, jininka ba zai iya gudanawa ba saboda babu wannan. Idan za a yi watanni babu rana fa, ruwan sama ba za a yi ba. Inda za a yi wata ɗaya rana ba ta fito ba, to insha Allahu ba maganar ruwan sama. Da ce da damuna za a yi rana, to ba maganar ruwan sama. Ruwan sama zai daskare. Duk wani kogo da ka sani, duk wani ruwa da ka sani a duniya, ruwan maliya, ruwan teku, ruwan ina ne, da za a yi wata guda babu rana, to ruwan maliya, ruwan teku, duk wani ruwa da ka sani daskarewa zai yi inda za a yi wata guda babu rana. Da haka rana tana taimakawa ruwa wajen, kamar ka ɗauko manja, ga alama nan, ka ɗauko manjanka wanda kake girki da shi, ka zo ka ajiye a rana, za ga ya tsinke. Amma da za ka ajiye a cikin inuwa fa, za ga ya wannan, za ga ya bacci. To haka lissafi yake. Inda ba rana na wata guda, to duk wani kogo zai kafe. In aka samu rashin rana na shekaru fa, a ce ai shekara guda ba rana, shekara 2 ba rana, Allahu akbar, to da duniya kuma ta riga ta ƙare. Ba wani ɗan adam da zai iya rayuwa in dai aka samu shekara guda babu rana. Ba ɗan adam ɗin da zai iya rayuwa a duniyan nan, babu shi. Babu wani dabba da za ta iya rayuwa a duniyan nan, babu ita, in dai aka ce an yi shekaru babu rana. Ba wani tsiro da za ka iya shukawa ya fito. Ba wata tsuntsuwa ko wata dabba ko wata halitta ko ɗan adam ko aljani ko wane ne, in dai a doron duniya yake rayuwa, ba ɗan adam ɗin da zai iya rayuwa a samu shekaru ba rana. Ba ɗan adam ɗin da zai iya rayuwa cikin ƙudurar Allah. Haka Allah ya riga ƙadarto. Da haka rana idan ka ɗauke ta, in baka san wannan ba, kaga ba za ka san waye Allah ba. Wannan ilimin tauhidi ne tsantsa, ka gane Allah ne ubangijin wa'annan taurari. Jama'a, ba taurari ne suke yin abubuwa ba, Allah ne yake yin abubuwa. Da muka ce da ba rana ba za a yi ruwan sama ba, sai ka ce to ai Allah ne ke ruwa. Eh, amma kowanne abu Allah ya sa shi da sababi. Sababin ranar ya sa aka yi ruwan saman, sababin ranar ya sa tsirrai suke kaza suke kaza. Inda ba ranar sai ga abin ba zai ba. Kuma haka Allah ya kaddara. To ba wai ranar bace take yi, ubangijin ranar ne ya sa wannan abubuwan suke faruwa. Da haka jama'a, rana kusan rayuwar ɗan adam ma gabaki ɗaya in ka duba ita ce. To haka taurarin suke duk da ɗabi'u ɗan adam. Don haka wannan shine kaɗan daga ciki. Za mu ci gaba a sati mai zuwa akan wasu tambaya, kuma a ci gaba tambayoyi. In mun ga tambaya mai muhimmanci irin wannan, za mu ringa yin karatu mai zurfi akan ta domin kowa ya amfana. Wassalamu alaikum warahmatullah.